Yanzu al'umma, yanzu wannan taron da kuke gani, wasu masu shirya fina-finai ne, tun daga masu shiryawa da masu bada umarni da ƙungiyoyi da kuma su jaruman masu shirya fina-finai na jihar Kaduna, suka zauna da wakilin kwamishinan 'yan sanda, wato PPRO DSP Mansur Hassan, domin a ƙara wayar ma juna da kai akan yadda ake amfani da uniform ɗin 'yan sanda, da yadda ake saka shi daidai, da kuma dokokin da ya kamata a bi da kuma waɗanda ya kamata a kauce mawa, da kuma yadda ake amfani da su. Taron yadda dai kuke gani, yana da kyau irin wannan abubuwan a ce idan aka ga abin da kuke na kuskure, ba wai a ce kai tsaye a kama ku ba, a zo a sanar da ku. To DSP Mansur Hassan shine ya jagoranci wannan taron. Bayan tashi taron ya muna bayanin makasudin taron da kuma abin da aka tattauna.
Eh, wannan taro mun yi shi ne domin mu gana da juna kuma mu tabbatar da cewa mun fahimci wasu abubuwa inda muke da matsala da kuma inda muke kamata mu gyara. Wannan ya sanya muka zo muka samu wannan taro mai albarka. Mun fahimci cewa wasu da yawansu ba ma su san ya ake bi a zo a samu izini na amfani da wannan kayan ba. Musamman za a ga wani zubin a fina-finai, za a ga an sanya fim, an nuna mutum a matsayin shi na kwamishinan 'yan sanda, hular da ya sanya tana nuna hular chief superintendent ne ko wani mukami wanda ake ba DPO, amma kuma kayan da rank ɗin shi da ya sanya sai ka ga na kwamishinan 'yan sanda ne, ko kuma ka ga rank ɗin shi ba na kwamishinan 'yan sanda ba, amma ana kiran shi kwamishinan 'yan sanda. So wannan abubuwan ya sanya muka ga cewa wajibi ne mu gyaggyara wa'annan matsalolin. Kuma wasu waɗanda suka je suka samu waɗannan kayayyakin ta hanya wadda take bata dace ba, muka yi kira gare su da cewa su dawo mana da kayan, domin musamman a wannan lokaci da muke ciki na rashin tsaro, ba ƙasar da za ta yarda cewa wani ya je ya ɗauki kayan 'yan sandan ƙasar ya aje shi a wurin shi da sunan cewa in ya tashi fim ya ɗauko ya sanya yana yin fim da shi. A'a, sai dai ka zo wajen su wa'annan jami'an tsaron su baka, tunda muna da su za mu baka, kuma za mu je mu monitoring, mu koma gefe mu tabbatar da cewa ka yi abubuwan da suka dace da su, ba wai ka yi wani abubuwa wanda ba su dace ba. Shi fim saƙo ne yake faɗi. Saƙon nan ya Allah mai kyau ne, ya Allah mara kyau ne. Kuma duk lokacin da kai nuni ga cewa, musamman na in mun fahimci wasu abubuwa waɗanda suke za ga an nuna jami'in tsaro ya yi wani abu wanda yake ba shi ba ne ba, in har ba akan tsari yake ba, kamar kana nuni ne da kana tallar ƙasarka ne ko kana watsa ƙasarka ne ko al'ummarka ta wannan fuska. Kamar sai ka ga wani an same su da bindiga wanda take bindiga ta makera, mutum ya kera ta yayi, in ka tambaye shi sai ya ce maka fim yake yi. Akwai wanda muka kama ya ce fim yake yi. Muka bayan mun bincike da kyau sai muka tabbatar da cewa bai da ma alaka da su kwata-kwata, bai da ma alaka da su kwata-kwata. Wannan ya sanya muka ga cewa ya kamata mu kira su, kar su bar wasu gurɓatattu su zo su ɓata musu sana'a, kar su bar wasu su zo su jingina da su da matsayin wannan. Jihar Kaduna kusan jiha ce wadda take, in kai magana jihar Kaduna kana magana arewa gabaki ɗaya. Mutane na shigowa daga kudu, daga arewa, daga yamma, daga ko'ina su shigo domin su yi wannan sana'a. So shi sanya muka kawo tsafta a cikinta na cewa duk wanda ya shigo zai a harka da ta danganci ɓangaren fim kuma ya danganci zai sa jami'an tsaro, zai amfani da kayan mai Allah mota ce, police station ne, bindiga ne, wane ne, za mu ba shi matuƙar ya rubuta ya biyo hanyar da ta dace. Za mu bi mu bincika mu tabbatar da cewa ba a saba wa doka ba, za mu ba su. In kuma muka samu mutum wanda kuma bai bi wannan doka ba ya je ya yi, za mu tuhume shi da laifi biyu. Na farko, saba wa doka, amfani da kayan jami'an tsaro kai matsayin ka ka nuna cewa kai jami'in tsaro ne alhalin ba shi ba ne ba kai. Na biyu, za mu caje ka na cewa ba musamman ya aka yi ka samu kayan ba, because kaya ne wanda ba za ka je kasuwa yau ka ce ka je siyan su a kasuwa, ka ce ka je siyan kayan 'yan sanda ba, an baka su complete da hula da su wane ne da su wane ne, wanda wasu abubuwa ne wanda duk ƙasa da ka sani ta duniya ba yadda za ta yarda da wannan abubuwan. To haka zalika mu ma nan ba za mu yarda da wannan ba.
To daga shi DSP Mansur Hassan ne, kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, wasu daga cikin shugabannin wato wannan masana'anta ta fina-finai ta Hausa, wato Kannywood, ɓangaren jihar Kaduna ta kowane ɓangare, su ma mun zanta da su, sun muna bayanin abin da suka amfana da shi da kuma yadda za su yi amfani da wannan bayanin da aka masu akai da za su riƙa amfani da kayan jami'an tsaron 'yan sanda.
Sunana Murtala Muhammad Lawan, wanda aka fi sani da Murtala Aniya. Na farko dai, ni a matsayin na shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu harkar fim, ma'ana duk wani reshe da yake na ƙungiya a cikin masana'antar fim, to kuma ni ne.
Shugaban shi a jihar Kaduna. A wannan abubuwa da muka ji yau ya matuƙar razana ni, ya bani tsoro. Akwai wa'anda na sani, akwai wa'anda ban sani ba. Yau na ji daga bakin da baya karya, wato ba na shi PPRO kenan na jihar Kaduna. Mun gode musu duba da yadda suka duba cewa mu sana'a muke yi, kuma sana'a muka ɗauki wannan al'amarin, shi yasa ma suka neme mu domin gaya mana wayannan matsalolin. To yanzu dai an mai da alhakin karɓan uniform na wayanda suke shirya fim a jihar Kaduna. Duk wani wanda ya san yana da uniform ko takalmi ko riga ko hula ko yar ciki ko wando ko belt ko wani abu da ake kira botir ko abun hula, to an yi umarni da in karɓa ni a hannuna in kawo wa jami'an tsaro a nan state, a ofishin Commissioner of Police, ta hannun shi mai girma PPRO, wato jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda. So kuma na ɗauki wannan abun da zafi. Insha Allahu zan shiga kafafen yada labarai domin kira ga 'ya'yan wannan ita ƙungiya, duk wanda ya san cewa yana yin wannan sana'a a matsayin sana'a ne, to dole mu zo mu bi doka kuma mu bi tsari.
Sunana Ibrahim Dadi, a Vice President na MOPPAN National, jarumi a masana'antar fina-finan Hausa da na Turanci. Abubuwa da yawa mun amfana, saboda akwai abin da ake kira impersonation. Mu ma a masana'antar fim akwai wanda suke muna impersonation, za su yi amfani da cewa a umbrella din suna fim, kuma ba fim suke ba, suna cutar da al'umma. Musamman ma yanzu haka halin da ake ciki, akwai wanda suke prison yanzu haka, sun yi amfani da fim, suna fim suka siga wata yarinya, har da iyayen da suka sai da gidansu da waɗansu abubuwa da dama wanda ma babu daɗin faɗi gaskiya, bayan cin zarafi da kuma karɓa kuɗaɗen al'umma su da sunan cewa suna fim, alhalin ba fim suke ba. So kaga yin wannan taro da muka yi da kuma yadda ake abusing uniform ɗin jami'an tsaro, watakila IG ne za ka fito a character da IG, sai a ga ka sa hula a matsayinka na DPO, which is not right, ko kuma maybe riganka ko yanayin da aka sa tag ɗinka na suna baka sa bisa ka'ida ba. Wannan abu ne wanda ya ƙara wayar mutane kai. Sa'annan kuma komai a bi cikin ka'ida. Bai kamata dama kana amfani da uniform ba, maimakon ka je ka nema izini a baka, sai ka ɗinka da kanka. A matsayin kaga yadda rayuwa da insecurity ya yawa a ƙasa, in aka zo aka kama ka da shi, dole za a doka zai iya wa kan mutum. So ina mai kira ga masu irin wannan abubuwan da Allah su zo idan suna buƙatar abu, su bi protocol, su bi procedure yadda ya kamata, domin ba za a hana su ba. A dan sanda abokin kowa ne, ba wai zai tsangwame ka ba ne, ba zai ci zarafin ka ba. Duk abin da ka nema a gare shi, in ka bi protocol za ka samu, domin a isar da sako ga al'umma, saboda mu muna isar da sako ne hanya mafi sauƙi ta hanyar in nishaɗantarwa ko faɗakarwa ko ilmantarwa.
Sunana Wasila Ismail. Wani mataki ne mai kyau da aka ɗauko wanda muke addu'a Ubangiji Allah ya sa a sami ɓullewa mai kyau. Alal misali, yanzu da muka sami wannan dama ta jami'an tsaronmu na jihar Kaduna da suka shiga cikin harkar fim ɗin Kaduna gadan-gadan ka'in da na'in, kuma suka buɗe mana ƙofa, yanzu muna da access ta office ɗin PPRO, za mu zo mu yi magana duk abin da muke so. Ya ce mana duk abin da muke so a cikin jihar Kaduna da ya shafi na jami'an tsaro, kawai mu yi mishi magana, an gama, an wuce. Eh to, ai ka san shi sana'a, kamar alal misali, ba wai iya 'yan fim ba ne suka zo nan wurin, an zo har da 'yan TikTok, masu yin skit haka a TikTok. To so kaga kuma yawanci suna yin su skit suke yi ƙanana ƙanana, ba kamar fim ba, kamar mu da muke yin fim mai dogon zango ko feature length film. Ana amfani da kayan 'yan sanda ko police station ko wani abu haka da ya danganci nasu, ko bindiga ma, ko kai ba ɗan sanda ba ne ka ko 'yan fashi ne suke amfani da bindiga, shi ma kamar wani karya doka ne wanda bai kamata ba, saboda yana nuna ma mutanen gari yadda za su yi su fashi ma da bindiga ta roba ko bindiga ta kara kamar yadda aka ce ana yi. To kaga wannan wani ci gaba ne wanda mu ba za mu yi irin wannan abun ba sai tare da sanin su. To kaga idan mu tunda muna da collaboration da su, za mu yi abu da yadda su. Wanda ya zo ba bai da collaboration da su ya je ya yi, aka kira mu ba mu san shi ba, kuma mu ba ruwan mu a cikin abin da ya je ya yi.
Sunana Sabiu M Gidaje, ni ne vice chairman na 'yan wasa na jihar Kaduna. Ya to gaskiya alhamdulillah, abin da ya ƙara burge ni yanda suka nuna cewa suna tare da mu, kuskuren da muke yi da kuma suka haƙura.
Da ba su ce mana wani abu, sai yanzu da lokaci suka kira mu suka nuna mana wannan abu kaza da wannan abu kaza kuskure ne, wannan abu kaza, wannan abu kaza yayi daidai. Sannan kuma muna buƙatar duk wani abun da ya shafi na police, daga mota kan bindiga kan station and everything, za su ba mu. To wannan abun ya mun daɗi, kuma ina miƙa godiya. Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Suna Dikko Yakubu, ni ne sakatare na MOPPAN na jihar Kaduna. Zama da aka yi da inda zan ce wa an ce gyara kayanka ya fi sauke mu raba. Wato matsalolin da muka ta gudun muna ƙoƙarin mu shawo kan shi da ya dinga faruwa a jihar Kaduna, musamman a masana'antar mu na fim ɗin nan. To sai Allah ya kawo mu gaban da muke neman mu gyara shi, gyara kuma da zai taimake mu gaba da taimake al'umma gaba da taimake jihar Kaduna gaba ɗaya. Akwai media kamar dama muna da groups da ya kamata mu yada wannan abun, sannan kuma ire-iren ku da kuka taimaka kuka ɗauka mana wannan abun, za ku ƙara yada shi to wide shi don kowa da kowa ya ji abin da ke faruwa. Dama sako ko ta drama ko kuma ta rubutu ko kuma ta voice ko kuma ta wani abu da ya kamata a yada, za ka yada abun da duniya gaba za ta ji kuma ya je da nisa. Kuma ta wannan kafafen za mu bi mu gama memba ɗinmu kamar cewa ga hanyar da aka ɗauka mai kyau bisa tsari da ya kamata a samu gyara a cikin abubuwan da muke daga yanzu, insha Allah.
Sunana Ibrahim Musa, amma an fi sani na Captain. Ni ne organizing secretary na Kaduna State Producers Association. Wannan taron ya taimaka mana sosai. Dama rashin irin wannan taron kan ake samun matsaloli kaɗan kaɗan. Amma yau da kullum ana wayar da kai, ana wannan zama, shine za mu samu insha Allah mu gyara masana'antar da mu ma harkokinmu namu gaba ɗaya a dinga kallon mu yadda ya kamata. Kusan a Kaduna ni ne farkon wanda ya taɓa shirya fim wanda kusan 90% jami'an tsaro ne, shine ake cewa Captain Babban Soja. Fim ɗina kenan na farko wanda na yi amfani da sojoji. To amma kamun in yi, na bi sanda na bi, saboda na san dokan ƙasa, na bi mutane aka ba, na bi waɗanda masana da kuma hukumomin sojoji suka ba mu shawara, suka nuna mana yadda za aka haɗa mana jami'i ɗaya ya dinga nuna mana kurakuranmu da inda kuma in muka yi ba daidai ba sai mu gyara.
To al'umma, irin wannan abun da yana da kyau, duk abin da kaga ana amfani da shi naka yadda bai dace ba, ka yi ƙoƙari ka faɗakar da waɗanda suke amfani da shi domin su gano yadda ake amfani da shi, ko kuma waɗanda ake ma gyara akan yadda kuke amfani da abin da bai dace ba, ku gyara ku riƙa amfani da yadda ya dace domin a zauna lafiya. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.